Jama'a masu kallon mu, Assalamu alaikum. Za ku kalli labaran Matashiya TV tare da ni Amina Muhammad Rusuka. Farko ga wasu daga cikin muhimman kanan labaran. Ƙungiyar malaman jami'a ASUU sun ci gaba da nuna rashin goyon baya ƙin biyan albashi na tsawon watanni da suke yajin aiki. Rundunar soji ta tabbatar da kwamitin da zai bibiyi kisan babban malami a jihar Yobe. A Abuja kuwa, babban birnin tarayyar Najeriya, an wayi gari da gawar yaro mai shekara 11 ya rataye a bishiya. Manoma na ci gaba da kokawa kan harin 'yan bindiga duk da yarjejeniyar zaman lafiya da aka gudanar a jihar Neja. Kanun labaran kenan kuka saurara, sai ku biyo ni domin jin cikakkun labaran. A yau muna Litinin 24 ga watan Almuharram shekara ta 1444 bayan hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga garin Makka zuwa birnin Madina, wanda ya daidai da 22 ga watan Agusta shekara ta 2022 miladiya. Ƙungiyar malaman jami'o'i a Najeriya ASUU ta bayyana cewa malaman jami'a sun zaɓi yin wasu ayyukan da ba na ilimi ba domin samun inganta rayuwarsu sakamakon yajin aikin da take yi. ASUU dai ta shiga yajin aikin ne tun ranar 14 ga watan Fabrairu saboda inganta walwala, farfaɗo da jami'o'in gwamnati da cin gashin kansu na ilimi da dai sauran buƙatu. Da yake zantawa da jaridar Punch, shugaban ƙungiyar ASUU Farfesa Emmanuel Osodeke ya ce matakin da gwamnatin ta ɗauka na ƙin biyan buƙatun ƙungiyar yana cutar da al'umma. A ranar Asabar ɗin da ta gabata ne ƙungiyar manyan ma'aikatan jami'o'in Najeriya SSANU da ƙungiyar jami'a masu zaman kansu ta ƙasa NASU suka dakatar da yajin aikin da suke yi bayan gwamnatin tarayya ta yi alƙawarin biyan naira biliyan 50 na kuɗaɗen alawus-alawus na ma'aikatan jami'o'i da suka haɗa da ASUU. Sai dai ana sa ran za a taƙaita ayyukan na jami'o'in gwamnatin ganin cewa ASUU na ci gaba da yajin aikin. Ministan Ilimi Malam Adamu Adamu ya ce ASUU ta ƙi amincewa da ƙudurin gwamnati kan dokar cewa babu aiki babu albashi. Ƙungiyar da ta dage cewa dole ne gwamnati ta biya su albashi na tsawon watanni 6. Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama tarin miyagun ƙwayoyi da suka haura naira miliyan 2.3 da ake kaiwa jihohin Arewa. Wannan na fitowa ne daga bakin kakakin hukumar Femi Babafemi a wata sanarwa da ya fitar jiya Lahadi. Kakakin ya bayyana cewa jihohin da za a kai kayayyakin su ne kamar haka: Borno, Kano, Kaduna, Sokoto, Zamfara, Gombe da Nasarawa. Ya kuma bayyana cewa an kama miyagun ƙwayoyin ne a yankunan Kaduna, Kogi, Sokoto da kuma babban birnin tarayya Abuja a makon da ya gabata. A ranar 12 ga watan Agusta ne aka kama Umar Sunusi a wani sumame a Kaduna, an kuma mayar da shi Kano inda aka kama shi da wasu kayan maye masu yawa. Haka zalika an kama kwalabe 7,066 a wata mota da aka shirya kaiwa Kaduna, Zamfara, Gombe, Kano da Borno. Sannan an kama wani Abubakar Ahmad a Zamfara, an kama kwalabe 285 na NPS a ranar 13 ga watan Agusta. A jihar Kogi kuma an kama ƙwayoyi 696 na Tramol da Exol 5 da aka ɗauko daga Anambra inda aka zarce da su jihar Borno a Arewa maso gabashin Najeriya. A ranar 19 ga watan Agusta hukumar ta kama mutane 300,000 na ƙwayar Diazepam a kan titin Okene zuwa babban birnin tarayya Abuja a wajen wani Faruku Bello mai shekaru 30.
mai shekaru 30. A babban birnin tarayya Abuja da wasu yankuna a jihar Anambra an kama ƙwayoyin guda 323,200 masu girman kilogiram 225 da aka yi niyyar kaiwa jihar Nasarawa da ke maƙwabtaka da Abuja. Rundunar Sojin Najeriya ta ce za ta gurfanar da bincike bayan an kama wasu sojoji biyu kan kisan wani malamin addinin Islama a jihar Yobe, Sheikh Gwani Gashuwa. A cewar wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar Kennedy Anyanwu ya sanya wa hannu, rundunar ta riga ta tuntuɓi rundunar 'yan sandan jihar Yobe domin bayyana sunayen sojoji da ake zargi. Bugu da ƙari, sashen ya kafa kwamitin bincike don gano abubuwan da suka faru har aka kai ga kisan malamin. A ƙarshen binciken kuma za a sa sojojin su fuskanci fushin doka da kuma za a sa sojojin su fuskanci fushin duka dokokin soja da na farar hula. Ya ce wannan lamarin abin baƙin ciki ne matuƙa ganin yadda sassan suka nuna halin ko-in-kula akan karya dokar da ɗa'a da ƙa'idojin aiki ga sojoji. Rundunar ta yi ta'aziyya ga iyalan wanda abin ya shafa da kuma mutanen jihar Yobe tare da yin alƙawarin tabbatar da adalci akan hakan. Masu kallon mu, kada ku manta kuna kallon labaran ne daga nan ɗakin yaɗa labarai na mujallar Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a shafukanmu domin kallon shirye-shiryenmu da muke kawo muku. Facebook Mujallar Matashiya, YouTube Mujallar Matashiya, Instagram Mujallar Matashiya, ko kuma a Twitter @matashiya. Ko kuma ku kira mu ko turo da saƙo kai tsaye akan lambar waya kamar haka: 08096399266. To bara mu karɓi wannan saƙon.
Albishirinku masu kallo da sauraro, muna sanar muku da sabon tsarin tallata hajar ku cikin sauƙi a gidan rediyo da ma talabiji, kai har ma da sauran kafofin sadarwar intanet. A bisa doron ƙawance tsakanin mujallar Matashiya da Aminci Rediyo. Sauti raɗau-raɗau, hoto fes-fes, bidiyo tangararan domin tallata hajar ku ko kuma ɗaukar nauyin shirye-shirye. Ma'aikatanmu a shirye suke domin gamsar da ku ga kayan aiki na zamani tare da aiki da ƙwarewa. Sabon tsarin zai ba ku damar tallata hajar ku a cikin sauƙi domin inganta sana'o'inku. Ina 'yan kasuwa, masu kamfanoni, 'yan siyasa da sauran mutane da ke ɗauke da sanarwa ta musamman domin al'umma, to ga dama ta samu ta yadda za ku tallata hajar ku cikin sauƙi ta hanyar sauraro ko kuma kallo da ma hotuna har ma da rubutaccen bayani. Ga wani takaitaccen bayani daga sashen kasuwanci na Aminci Rediyo.
Muna muku barka da zuwa sashen tallace-tallace na tashar Aminci Rediyo. Tsarukanmu kamar yadda aka saba tsarika ne masu ƙayatarwa kuma masu sauƙi da rahusa, tare da saka muku su a cikin shirye-shiryenmu ingantattu, shirye-shiryenmu masu tarin masu sauraro. Ko meye dai da ya shafi ake tallatawa a nan wannan sashi, muna yin iya bakin ƙoƙarinmu wajen ganin mun yi maka shi yadda al'umma za su gamsu da irin hajar da kake tallatawa, kuma na tabbata Matashiya ma shaida ce akan wannan sashi namu.
Ƙofar mu a buɗe take ga masu ƙananan sana'o'i da sauran 'yan kasuwa domin inganta sana'o'inku tare da samun gwaggwaɓar riba. Hakan zai kasance ne bayan kun tuntuɓi sashen kasuwancin ƙawance na mujallar Matashiya da Aminci Rediyo ta hanyar samun mu a ofishinmu gida mai lamba 2 kan titin Indifenda a Kanon Dabo, ko kuma gida mai lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo, ko a lambobin wayar mu kamar haka: 08035676142 ko kuma 08096399266. Har ila yau akwai 07085311157. Mujallar Matashiya da Aminci Rediyo, mun ɗaura ɗamarar tallata hajar ku a yanayi daidai da zamani.
Masu kallon mu, barkanmu da dawowa. Daga babban birnin tarayya Abuja, an tsinci gawar wani yaro mai kimanin shekaru 11 a duniya rataye a bishiya. Wasu maƙwabtaka da suka garzaya da shi asibiti sun bayyana wa jaridar Daily Trust cewa yaron sun yi 'yar hatsaniya da babbar yarsa kan dukan ƙanwarsu da ya yi gabanin faruwar lamarin. Wannan ne ya sa suke zargin shi ne abin da bai yi masa daɗi ba har ta kai ga shi ya rataye kansa. Mahaifin yaron mai suna Umar Yahaya ya ce lokacin da lamarin ya faru shi da mahaifiyar yaron ba sa gida.
Ya ce baya gari lamarin ya faru, ita kuma mahaifiyar ta tafi gaisuwar mutuwa, sai dawowa ta yi ta tarar da gawarsa. Yaron dai kafin rasuwarsa ɗalibi ne a aji na biyu a ƙaramar makarantar sakandare. A hannu guda kuma kakakin rundunar 'yan sandan Abuja ta ce ba su da rahoton faruwar lamarin. Manoma a ƙananan hukumomin Shiroro, Munya da Rafi a jihar Neja sun shiga damuwa yayin da suke fara shirin girbin amfanin gonarsu. Rahoton jaridar Daily Trust ya nuna yadda manoman suka shiga tashin hankali kan warware yarjejeniyar zaman lafiya da 'yan bindiga suka yi, a dai lokacin da tumatir, masara da rogo suka nuna. An sace manoma 16 tsakanin ranakun Asabar da Lahadin ƙarshen makon jiya a ƙananan hukumomin Rafi da Shiroro na jihar. A cewar maneman, 'yan bindiga sun ci gaba da kai hare-hare kan jama'a duk da cewa a baya sun yi yarjejeniyar zaman lafiya a lokutan shuka. Majiya daga ƙaramar hukumar Rafi ta ce 'yan bindigan sun yi awon gaba da limamin garin Luga a ƙaramar hukumar da sanyin safiyar ranar Lahadi yayin wani ƙazamin hari. Shugaban Majalisar Matasan Lukpama Jibrin Abdullahi Alau ya bayyana cewa an kuma sace wasu manoma 15 a yammacin ranar Asabar. Ya ce jami'an da dama, ciki har da mata da ƙananan yara ne suka yi gudun tsira daga harin 'yan bindigan. Jihar Neja ta shafe shekaru tana fuskantar hare-hare na 'yan bindiga duk da cewar gwamnati ta nuna tana samun nasara a yaƙi da su. Aƙalla yara biyu ne suka mutu bayan da wani gini ya rufta a kan titin Adeleye Ladiƙa a yankin Bariga a jihar Legas. A cewar hukumar bayar da agajin gaggawa ta jihar Legas, wasu manyan maza uku su ma sun samu raunuka luman aka kai su asibiti da ke kusa. A wata sanarwar da shugaban LASEMA Obafemi Oke ya sanya wa hannu a ranar Lahadi, hukumar ta mayar da hankali kan lamarin da ya faru sama da ta mayar da hankali kan lamarin da ya faru a sama kuma da isa wurin da lamarin ya faru ta gano cewa tankunan tankar na wani bene mai hawa biyu ne ya ruguje, wanda hakan ya yi silar mutuwar mutane. Hukumar ta ce sun gano mutane biyu sun mutu yayin da wasu uku suka ji rauni. Tawagar hukumar tare da hukumar kashe gobara ta jihar Legas da kuma LASBA sun tabbatar da faruwar lamarin tare da kai ɗaukin gaggawa bayan faruwar lamarin. Masu kallon mu duka-duka a nan ƙarshen labaran na yau ya zo muku. A madadin edita Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya sada ni da ku Ahmad Murtala Ibrahim, sai inda na karanto Amina Muhammad Riskuwa nake cewa Allah ya bamu alkhairinsa.